An gina badalar da ta kewaye birnin Kano ne tun a ƙarni na 11 a lokacin mulkin Sarkin Kano Gijimasu. An gina badalar ne don hana abokan gaba da mahara kutsowa cikin birnin Kano. A tsawon shekaru 1000 burbushin badalar na nan ƙyam duk da irin ƙalubalen da take fuskanta. Tarihi ya nuna cewa a da badalar da ƙofofin shigowa birnin Kano na ƙarƙashin kulawar Mai Martaba Sarki, kafin daga baya gwamnatin tarayya ta karɓe hurumin kulawa da su a shekarar 1959. A yanzu badalar ta tashi daga wajen birni kamar yadda take a shekarun baya, ta komo tsakiyar birni, wanda hakan ya jawo mutane na sare badalar suna gine-gine saboda cunkoson jama'a da ake da shi a cikin birni. Shin ko ta yaya mutane suka fara gine-gine a kan badalar? Tambayar da na yi wa sarkin ƙofar Gadon Ƙaya, Malam Isa Idris kenan, inda ya danganta hakan da wasu marasa kishin 'yan siyasa waɗanda ke ba wa mutane filaye a kan badalar. Ya ce mafi yawan waɗanda suka yi gine-gine a kan badalar sun samu damar hakan ne daga wurin shugabannin ƙananan hukumomi da ma'aikatar ƙasa da safiyo. Malam Isa Idris ya ce lokacin da ya ga wasu mutane na yanka filaye a kan badalar a kwanakin baya suna sayarwa, sai da ya yanke jiki ya faɗi. Sarkin ƙofar ya kuma zayyana min cewa idan sun kama masu tonon badala sun miƙa wa 'yan sanda, sai su sake su ba tare da sun miƙa su gaban kuliya ba. Abin da ya ce ya taimaka matuƙa gaya wurin yadda ake ƙwaƙule badalar da kuma yin gine-gine a kanta.
Misali, ciyaman wanda suke damawa da shi, ki a na ga guri a jikin badar nan kaza kaza kaza, sai a zo a auna a bashi. Kai kana mu muna da ikon da za mu hana shi? Eh, siyasa ce. In ka ce za ka yi ƙorafi, kai sai a jawo kanka. Kana kallo iyakaci dai kai report ga abin da ake.
To akan yi rahoton, ina kuke kai rahoton kuka tashi kaiwa?
Ba za mu kai wa ba hakimi ba. Sai mu sanar da hakimi, mu sanar da wakili, wakili mu sanar da hakimi. Gashi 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 abin da ake. Wani lokacin a turo ma'aikata, mu kama jaki da mangalarsa da kuma masu haƙa, mu kai ofishin wakili. Gobe jibi sai ga sun dawo. Kuma ya zo yana fushi da kai, ka hana shi cin abinci.
Wani jami'i a ofishin hukumar adana kayan tarihi ta ƙasa da ke Gidan Makama, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya zargi wasu masu riƙe da sarautun gargajiya da ma'aikatar ƙasa da safiyo da ba wa mutane filaye a kan badalar suna yin gine-gine saboda wasu dalilai da suka sani. Ya ce yunƙurin da hukumar kula da adana kayan tarihi ta ƙasa ta yi na neman hukumar bunƙasa ilimi da al'adu ta duniya wato UNESCO da a sanya badalar Kano da ƙofofi a cikin wuraren tarihi na duniya ya ci tura, domin a cewar hukumar kashi 75 na badalar ya rushe. A shekarun baya ma sai da wasu matasa ƙarƙashin wata ƙungiya Global Shapers suka yi yunƙurin gyaran badalar da guminsu. Malam Yasir Waziri, wanda ya taɓa riƙe jami'in da ke kula da abubuwan tarihi na ƙungiyar, ya ce burinsa shine a hana mutane tonon badalar don farfaɗo da ita. Ya ƙara da cewa idan aka gyara badalar za ta iya samawa Kano kuɗaɗen shiga kamar yadda katangar ƙasar Sin ke jawo hankalin masu yawon buɗe idanu.
To mu dai fatanmu shine dai a samu dai wannan badala, ko da ba a yi gaba ɗaya ba, a samu dai wani wurin a riƙe shi, saboda abu ne na tarihi. Kuma a yanzu a wannan lokaci da gwamnati take ta maganan zancen kuɗin shiga, babu kuɗi da waye, an shiga cikin matsatsi, wannan abu ne wanda za a iya amfani da shi da wasu ma za su iya dinga zuwa daga waje suna duba suna gani, har wasu ma suna biyan kuɗi kamar yadda muke gani a wasu ƙasashen. To in dai har aka yi haka, za a ga bayan an alkinta shi, sannan kuma har gwamnati ma ta samu dama, wasu abubuwa suna shigowa, kuma mu ma mu ci gaba da alfahari da shi, wanda za su zo kuma a bayan mu su kansu su gani su yi alfahari da shi, su ce suna da al'ada, kuma wanda suka yi al'adan nan sun daɗa sun wannan sun adana musu ita har zuwa wannan lokaci.
Idan za a iya tunawa, a shekara ta 2004 ma sai da gwamnatin ƙasar Amurka ta ba da gudunmawar dalar Amurka 9,000 don gyaran badalar daga ƙofar Kansakali, inda kuma ƙasar Jamus Ita ma ta ba da naira miliyan 10 don dai a yi gyaran badalar daga ƙofar Sabuwar Ƙofa a shekara ta 2011. Nasiru Yusuf Ibrahim ɗauke da rahoton.